Ƙyale shi. Na ce ka ƙyale shi.
Ya isa. Ina so na sanar da kai, idan ka ƙara dukan shi, lallai za mu daina wannan aikin. Na rantse sai mu daina aikin ma gaba ɗaya.
Ci gaba da aiki.
Kullum sai ka dinga sa kanka cikin matsala saboda mu.
Aikin da ya dace nake yi.
Ya kamata mu sa ido akan Ninufa Keftar domin zai iya ɗaukan fansa akan Yuzarsif.
Haka ne.
Lokacin aiki ya wuce, ku yi shirin komawa.
Allah ya ja zamaninki.
Akwai abin da yake faruwa a fada wanda ba a sanar da ni ba.
Ranki shi daɗe. Shekarun nawa sun fara ja da yawa. Ba zan iya jure sa ido akan tafiyar komi kamar yadda na saba ba.
Ya isa, Karima ma. Na samu labari wai cewa mutanen fada suna turawa da kayan abinci, magani da tufafi wa wancan yaro Yuzarsif a kurkuku.
To me abin rashin jin daɗi a wannan zancen? Me laifi?
Me laifi kika ce? Ki gaya min, me yasa muka tura Yuzarsif kurkuku? Mun tura shi ne don ya yi nishaɗi ya ji daɗi?
Ranki shi daɗe, na manta ne. Idan har ya zama na jin daɗi yake a kurkukun, kin ga ba zai miki biyayya ba, ya kamata mu san abin yi.
Zan yi abin da zaman kurkukun zai zame masa babban ƙunci.
Ba dai a saman waɗannan kayan ba, ka cire tsoffin mana tukunna.
Kai baka buƙatar kaya ne? Wannan yana da kyau.
Haka ne, ina buƙatar kayan mana. Kawai dai na ga ba su dace da zaman nan ba ne. Kamata ya yi ne shiga irin ta kowa a nan gurin.
Ai wannan riga ma ta kasa mun.
Ai wannan musai za ku da 'yan uwanku wanda tufafin zai shige su.
Gaisuwar ababen bauta a gare ku.
Me kake buƙata?
Wato wani abu zan tambaya a gare ku. A cikin waɗanda ke gidan yari, akwai wani mai suna Apophis a nan?
Ban sani ba, amma waye kai?
Ni? Ɗaya ne daga cikin danginsa kuma ɗan uwansa. Ya daɗe ne da ɓata kuma ana ta nemansa. Ba mu sani ba ko yana a raye, ko kuma ma dai ya mutu ne. Iyayensa da 'yan uwansa sun shiga matuƙar damuwa akan rashin ganinsa. Shi ya sa nake neman labari akan shi ko da hankali zai kwanta. Kaga idan har yana raye, mahaifiyar shi da ta tsufa za ta samu nutsuwar hankali.
Shugaba Kidamen. Ya sunayen waɗannan mutane biyun waɗanda aka rufe su a keɓaɓɓen ɗaki?
Me yasa kake tambaya?
Wani mutum ne ya zo daga nesa yana neman wani ɗan uwansa mai suna Apophis. Ina tunani ɗaya daga cikinsu shine wannan.
Menene? Me kuma kuke so da ni?
Kai waye kuma me kake buƙata daga Apophis?
Neman sa nake yi, bata yayi, kuma ɗan uwansa ne ni.
Ka shigo ciki tukunna sai ka yi bayani.
Ku sake ni! Ku sake ni! Me kuke nema da guna? Ku sake ni!
Oho! Kai ɗaya ne daga cikin 'yan uwan Apophis kamar yadda ka ce, ko kuma ɗaya daga cikin malaman bauta?
Ni ɗan uwansa ne kuma na gaya muku.
Ku tafi da shi.
Ku ƙyale ni, ku ƙyale ni na ce.
Kai zo nan. Zan aike ka can fada da saƙo wa Butifar, ka gane?
Gane labai.
Ka sanar masa da cewa lallai na kama wani mutum da ya zo yana neman Apophis. Ka yi sauri.
To.
Akan wani dalili ne za ku zo ku rufe ni a cikin wannan gurin? Ina tabbatar muku sai na kai karanku. Sai na kai karanku gurin babban malami Anek Maho.
Bawa da bakinsa ka gaya masa manan ka gan shi. Amma kuwa ka san zaka jima a nan kuwa?
Ina rantsuwa ba ku isa ku ajiye ni a nan ba. Ka buɗe ƙofar nan, ka buɗe.
Mai gadi, ka kai shi ɗaya ɗakin da yake can ɓangaren.
Kimonyi ne malamin fadar gunki. Shi ne na hannun daman babban malami a Nekmaho.
Me yasa ke neman Apophis?
Yanzu na tabbatar da cewa malaman fada nema suke su kashe Imhotep. Domin duka alamu sun gwada abin da ake so kenan. Ka tabbatar da cewa ba a bari kowa ya gan shi ba, kuma kada labarin sai fita daga wannan kurkuku.
An gama, yallaɓai.
A kuma kai Apophis da Inarus cikin ɗakin horo.
Aikin banza, al'amarin iska. Ababen bauta su tsine muku. Na zama sakarai da na rufa wa waɗanda suka ci min mutunci asiri. Kwata-kwata ba su damu da ni ba, ga irin abin da ya haifar.
Wawan banza. Idan suka san baka faɗi sunayensu ba, ina gaya maka shakka babu neman ka za su yi don su kashe ka. Da tsammani kake su taimake ka?
Ku fito. Maza. Maza!
Ina kuma za ku kai mu?
Za ku sani, mu je.
Kun san malami Kimonyi ko ba ku san shi ba?
Mun san shi, yallaɓai. Malamin fadar gunki.
Ya zo wannan kurkuku a yau kuma ba kowa yake nema ba, kai yake nema. Me yasa?
Magana ta gaskiya ban sani ba. Ban san me yasa ba.
Ka tuna da kyau. Za ka iya tunawa? Kai ma ka san dole akwai dalilin neman ka.
Ni ma gaskiya na kasa tunanin komai. Ban tuna ba.
Ni zan taimaka maka domin ka tunano.
Amma ban yi laifin komai ba. Butifar, ba abin da na ina roƙonka ka rangwanta mun, ku ƙyale ni. Roƙonku nake, ku ƙyale ni. Ba abin da na sani Butifar, ka yadda da magana ta. Ban gane komai ba, me yake gudana? Butifar, ina roƙonka ka yi min rangwame. Ba ƙarya na faɗa maka ba, iya gaskiya ta kenan, ban ɓoye maka komai ba. Ku ƙyale ni mana, kada ku cutar da ni. Rangwame Butifar, ban tuna komai ba. Ku bari. Ah, ban san komai ba, Butifar. Ku bari, ku bari. Wayo! Butifar, zan yi bayani. Zan faɗi gaskiya. Zan faɗa. Zan faɗa. Anek Maho ya umarce ni na tabbatar da cewa na sa guba a cikin abincin sarki domin ya ci ya mutu. Sai na sami Inaris na gaya masa abin da ake ciki, da fari sai ya ƙi yadda. Ya ce yana jin tsoro. Yadda aka tsara abin, ni zan zuba guba a cikin abincin dare na mai martaba. Shi kuma Inaris zai sa a abin shansa. Ni na zuba, amma Inaris sam ya ƙi zubawa. Shi ne daga baya ya je ya tona asirin komai, da bai je ya faɗi komai ba, da yanzu duk wannan bai faru ba, da ba mu samu kanmu a cikin wannan hali ba.
Me yasa ka canza ra'ayinka? Ka gaya wa sarki abin da ake shirya masa.
Saboda na daɗe ina jin ana faɗar cewa sarakunan Masar ƙananan ababen bauta ne, shi kuma abin bauta baya mutuwa balle a kashe shi, shi yasa.
Ku kai su ɗakin da sauran 'yan kurkuku suke. Domin nan gaba kaɗan, zan neme su domin gabatar da bayani. Ka kula domin ba na son kowa ya san sunayensu da kuma inda aka ajiye su. In ba haka ba rayuwarsu za ta shiga haɗari.
An gama. Shi kuma ya zami da shi?
Shi kuma wannan ku ci gaba da ajiye shi a nan. Har sai na gabatar da bayaninsa a gurin sarki ya gaya min ya za a yi. Ina ka ajiye Yuzarsif? Ina so na gan shi.
Ka je kawo Yuzarsif.
A'a, a'a. So nake na gan shi ba tare da ya ganni ba.
To yallaɓai. Mu je. Daga 'yan kurkuku har ma'aikatan kowa son shi yake.
Ai shi Yuzarsif kowa yana son sa, amma shi ba kowa yake so ba. Yana son talakawa amma baya son azzalumai. Yana da matuƙar tausayawa ga waɗanda suka samu kansu cikin wahala.
In baka same shi yana taimakon 'yan kurkuku ba, za ka same shi yana musu wa'azi, ko kuma ka ji yana ba su shawarwari akan rayuwa.
Na yi masa burin abubuwa da yawa, amma sun hana ni. A yau Kimonyi, ɗaya daga cikin malaman fadar gunkin Amun, ya je gidan yari na Zabira. A ƙarƙashin umarni na masu gadin gidan yari suka kama shi suka rufe shi. Daga baya na tashi na tafi gurin. Apophis ya bayyana mana cewa Anegmaho ya bashi umarnin cewa ya sanya maka guba a cikin abincinka domin ka ci. Ya tilasta wa Apophis ne kuma akan dole sai dai ya bada haɗin kai.
Yanzu na tabbatar da cewa lokaci yayi da za mu yaƙi wannan fada ta bauta.
Gaskiya ina tantama akan cewa za mu samu sauƙin karya su, domin suna da tarin dukiya ba kaɗan ba, kuma za su iya zuba wannan dukiya domin su sayi dakaru da za su iya yaƙar ka. A wannan yaƙi dubbannin mutane za su mutu.
Ya mai martaba, ya kamata kada a raina matsayin abin bauta a Amun a idan talakawan gari.
Sai yaya? Wato yanzu abin da kuke nufi mu zauna mu shiru akan wannan al'amari yayin da makiya suna cikinmu suna mana illa.
Shawara ta mu nutsu mu gano wani kyakkyawan laggo. Su waɗanda aka kama mun tabbatar da cewa an kame su cikin sirri. Wato Apophis da Inarus da Kimonyi, kuma ba wanda ya san inda suke. Za mu ajiye su domin su zama mana shaidu a lokacin da ya dace. Wannan ita ce shawara ta.
Kada ka jinkirta baba, domin kada su samu isasshen lokacin da za su haɗa dakarun yaƙi.
Akwai tanadi na musamman da na yau babban malamin fadar gunki wanda lokacinsa kawai yake jira.
Me zai hana a kira wasu malaman fadar gunki ɗin tare da waɗanda aka kama a yi ta ta ƙare?
Kaga idan suka faɗa a gaban kowa cewa suna da alaƙa da fadar gunki, kaga wannan zai iya bada dama a kama su duk a gidan yari da su.
Duk anan zan sa a cire musu kai, akan me zan rufe su?
A'a baba, gaskiya bai kamata a yi kisa ba. Za ka iya lalata tsarinsu ta hanyar tura su gidan yari.
Ɗan ƙaramin yarimanmu ya bayyanar mana cewa shi san bai yarda da a zubar da jinin kowa ba. Amma babu wani zaɓi. Wasu lokuta takan kama mutum ko yana so ko baya so sai ya canza tsarinsa. Hankali na ya fi kwanciya da shawarar da yarima ya kawo. Idan Apophis zai maimaita abin da ya faɗa mana a gaban malaman fadar gunki, kaga sai a ɗauki matakin da ya dace.
A kira wasu zuwa wannan fada ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Menene? Me kike so?
Na samu labarin cewa Yuzarsif yana cikin daula a gidan yari. Babu abin da yake damunsa.
Ni ganau ne ba jiyau ba. Da 'yan kurkuku da masu gadi, kowa son sa yake har cikin zuciyarsa.
To amma an kai shi can ne domin ya fuskanci hukunci da wahala.
Ke kin ɗauka don kin sa an rufe Yuzarsif kin ci zarafinsa ne, eh? To kin yi kuskure. Ba wani abu kika yi ba face cire shi daga tarkonki. Domin shi yanzu ya mai da gidan yarin Zabiyar zuwa aljanna ne. Ba fadar Butifar kaɗai ba, ya gwada har gidan yari ma ɗungurungun zai iya gudanarwa. Ni kaina na yi matuƙar farin cikin cewa Yuzarsif ya rabu da tarkonki. Na yi murna.
Lafiya dai ranki shi daɗe? Mun kasance ba mu yi nasara ba ko kaɗan. Har abadin abada Yuzarsif ba zai taɓa min biyayya ba. Ko kaɗan ma ba a hukunta shi a can gidan yaron, balantana ma ya ga cewa sai ya min biyayya. Amma ranki shi daɗe, bai kamata ki yi saurin karaya ba. Akwai hanyoyi da yawa da za a iya biyo wannan al'amari. Na gano cewa daƙiƙiyar mai ba da shawara irinki ba abin da za ta haifar banda matsala. Ranki shi daɗe, kullum burina shine na ga cewa na kyautata miki. Ni burina kawai na ga cewa burinki ya cika. To shi kenan. Kada ranki ya ɓaci. To yanzu wata shawara kike so ki bani? Kada ki bari Yuzarsif ya samu kwanciyar hankali. Ki datse duk wata hanyar da zai samu jin daɗi a can. Ta yaya? Ki bayar da cin hanci ga shugaban gidan yarin ta hanyar da zai musguna masa.
Amma ke kina ganin zai yarda?
Ai ta hanyoyi da yawa ya kamata a ɓullo wannan al'amari. Duk wani abu da ya kamata a yi ni kuwa zan yi shi.
Tura shi gidan yari na idan ya bani haɗin kai, ba wai don na cire Yuzarsif a rayuwata ba.
Ba zan iya jurar nisansa daga gare ni ba. Idan kuma har gidan yarin ya zame masa aljanna, to babu yanda zai bi maganar ki.
Me yasa ababen bauta ba za su yi wani abu ba akan wannan wahalar da muka shiga? Ba mu da mai taimakon mu.
Me yasa Amun ba zai taimake mu ba?
Ni ba na ganin laifin Amun. Ai laifinku ne da kuke tsammanin wani sassaƙaƙƙen dutse ya taimake ku. Ta yaya haka zai yiwu? Yanzu ka gaya min me bambancin wannan duwatsun da muke faffasawa da wancan gunkin Amun? Ba wani bambanci. Abin da shi ma kula ake da shi, to ta yaya kai zai kula da kai? Ai wannan abu ne ma wanda hankali ya ishe ka alƙalanci.
To yanzu tun da ka faɗi haka, wa kenan za mu nemi taimakonsa idan muka shiga matsala? A gurin wa za mu faɗi buƙatunmu?
Ku roƙi, yi tunani. Ubangiji wanda baya buƙatar komi, ka nemi Ubangiji mai ƙarfin da zai taimake ka a yayin da ka shiga matsala.
To ta yaya za mu samu wannan Ubangiji? Domin mu banda Amun, Ra, Osiris ba mu san wani abin bauta ba.
Ba sai kun yi lalibe ba, domin shi yana ko'ina.
Ubangijin da kake magana a kai, lallai na fahimci cewa shi wannan Ubangiji ba mai rauni ba ne. Baya ƙwace kyawawan mata kamar Amun, shi ba mai tursasawa ba ne.
Su waɗannan malaman fadar ababen bautar da kake batu ba su ne suke zaluntar mutanen gari ba?
Ubangijin da nake magana a kai san baya aikata irin waɗannan abubuwa. Koyarwansa ma ya saba waɗannan abubuwa. Shi kuma mai ƙarfi ne kuma mai iko.
Ana buƙatar na ga kidame.
Menene? Bulala ce kake so a daɗa maka koyaya?
Abu ne mai muhimmanci.
Muhimmi? Idan fa ƙarya kake, ina gaya maka za ka sha zaniya.
Na ji ka, na yarda.
Mu je.
A cikin kwanakin nan, ka ji maganganun da sarki yi wa mutane kuwa?
A'a. Da wata matsala ce a maganar tasa?
Akwai matsala babba kuwa. Bai yarda da Amun mai girma ba. Da kuma sauran ababen bautan Masar ma. Yana faɗan maganganu na ɓatanci ma akan Amun.
Ya aka yi ka san wannan?
Da kunne na ji shi. A fili yake faɗa ko tsoro bai ji. Wai shi Ubangiji ɗaya yake bautawa, kuma yana kira da abautawan Ubangijin da ko ganinsa kuma ba a yi. Ya kamata ka sa kunnen ka bai sani ba ka ji irin abubuwan da yake faɗa.
Ka ji ni nufa Kifta. A ra'ayina Yusuf mutumin arziki ne wanda burinsa shine ya gina taimakon mutane a koda yaushe. Tun ranar da ya samu kanshi a wannan gidan yari, yanayin wannan gida ya canza ya zama na ƙwarai. Sanadin haka muka samu raguwar aikata laifuka da kuma faɗace-faɗace.
Baka san aƙidin da 'yan kurkuku suka ɗauka ba. Na shiga damuwa kan imaninsu.
Imani? A'a. Da Damuwarka ita ce rinjaye, da yanzu ba ka da shi ko kaɗan aka 'yan kurkukun nan. Kaji? Ina maka kashe da cewa idan ka sake faɗa da Yusuf ko ɓata masa, to sai na maka hukunci mai tsanani. Ba zan hukunta ka ba yanzu, amma idan ka ƙara za ka sha zana. Kai ne Nifar, me ka je kana gawa Kidamen kuwa? Iye?
Zuwa ya kai tsirku akan Yuzarsif. Ya je da niyyar ya tunzura Kidamen ne, amma ya samu martani mai ɗacin gaske.
Na samu labarin ka nemi mun ɓatanci a gurin Kidamen.
Ba abin da ba zan yi ba don na ga bayanka.
Ni kuma har yau ban taɓa cutar da kai ba. Kawai shiga tsakaninka ne da aikata laifi. Shi laifi da kake gani abokina, bakanta ruhi da zuciya yake gaya maka. Ni so nake in zama abokinka.
Aboki? Ni maƙiyinka zan kasance matsayin ina raye. Kai dai kawai kai burin ka zan samu dama.
Ni ban damu ba. Ban riƙe ka da komai ba.
Mai girma Zulaiha matar Butifar ta zo ta ziyarci wannan kurkuku. Na gaishe ka, shugaba.
Menene?
Mai girma Zulaiha matar Butifar ta kawo ziyara zuwa wannan gidan yari.
Ka yi mata jagora ta shigo.
Gaisuwa, mai girma Zulaiha.
Gaisuwar ababen bauta a gare ku da sauran masu gadin wannan kurkuku.
Sannu da zuwa, mantacce kuma lalataccen gidan yari na Zabira.
Na ji mamaki da ka kira gidan nan mantacce kuma lalatacce bayan akwai Yuzarsif a cikinsa. Domin shi kasancewarsa a guri, mai da guri yake aljanna.
Haka ne, ranki shi daɗe.
Zan iya cewa wannan gaskiya ce wacce ba za a iya korewa ba. Yuzarsif ya farfaɗo da wannan gidan yari sanadin da kowa na ganin girmansa.
Amma kuma Yuzarsif bawa ne wanda baya da biyayya. Na sanya shi ne a gidan yari domin ya yi biyayya a gare ni, ba domin ya sakata ya wala ya shantake yana jin daɗi ba.
Ranki shi daɗe, kurkuku. Kurkuku wato a shi wanda yake dafa baya da yanci na zagawa ko ina, al'amarinsa ba mai sauƙi ba ne. Bugu da ƙari kuma waɗannan ɗaurarun suna aiki na fasa duwatsu, wanda shi kanshi ba ƙaramin azaba ba ne da hukunci ga waɗannan mutane. Saboda haka abin ya wuce da kike tsammani.
Abin da zan gaya maka Kidamen, ba wani abu ba ne ya kawo mai girma Zulaiha nan gurin, sai dai kawai domin ta tabbatar da cewa wahalar da Yuzarsif yake sha a wannan gida an ninka masa shi.
Ban gane ba. Wace irin wala kike nufi?
Bulala. Ina so a zane shi na ji ihunsa. Ba na so a raga masa ko da kaɗan ne.
An gama nan kishi daɗe. An gama, ni zan yi miki biyayya. Saɓanin Yuzarsif da ya ƙi. Ku ɗan jira ni kaɗan a nan, bari in je in dawo. Yuzarsif! Mai girma Zulaiha ta zo nan kuma ta matsa lalle akan sai an zane kai kafin ta tafi. Na yi ƙoƙarin sauya mata rayu amma ta tuƙi akan sai an yi hakan.
Gani na kasance gare ka.
Ku ɗaure Yuzarsif a jikin lilon kurkuku.
Me nufin haka?
Me yayi za ku hukunta shi?
Zane ne suke da niyyar su yi. Ku kasance masu haƙuri. Su ma kansu ba laifinsu ba ne.
Haka, ki yi ƙasa da murya, ba ke kika ce kina so ki ga wahalar Yuzarsif ba? Na so na ji komai daga bakinki. Na ce a ƙyale shi.
Ka bar dukan nan, ya isa haka. Ya isa, ka kunce shi.
Ka yafe ni, ban so na cutar da kai ba, amma na kasance ban da wani zaɓi ne. Da a ce na zane ka ba da ƙarfi ba, ka san za ta gane.
Babu matsala.
Yuzarsif! Da zarar ta lura da wahalarka, farar ɗaya ta yi ƙara ta ce, "A daina, a daina shi haka, ba na sa na ji wata magana."
Zulaiha wata irin mace ce. Muguntarta ba irin muguntar mugaye ba ce. Haka kuma soyayyarta ba irin soyayyar masoya ba ce. Kaushinta da taushinta ba a bayyane suke ba.
Yanzu kenan a bisa wannan baka ganin laifinta kenan?
Na fahimci cewa wannan azaba da kika sa a yi wa Yuzarsif ya ɗaga miki hankali. Wato abubuwa biyu ne masu saɓani da juna suke aiki a lokaci guda. Kasancewarsa nesa da ni yana wahalar da ni fiye da ciwon saran takobi. Na rasa yadda zan yi da wannan zuciyar tawa da ba nutsuwa. Zuciyar da ta ce na sa shi a kurkuku, ni kuma na sa shi ɗin. Kuma yanzu zuciyar ce take cewa na sake shi. Amma ba zan iya ba. Menene ma ya sa na tura shi kurkuku? Me yasa? Me yasa?